Sanin makamar aiki, bin ƙa'idodin aiki tare da kare haƙƙin ɗan adam, waɗannan ababe ne da suka zama wajibi a kan dukkan wani jami'in tsaro ko ɗan sa-kai. Waɗannan na daga cikin muhimman batutuwan da masana da manazarta suka gabatar da ƙasidu a kai wajen ba da wani horo wanda ke gudana yanzu haka a caji ofisoshin 'yan sanda da sassaninsu da ke birnin Maiduguri. Hukumar Majalisar Ƙolin ƙasar Burtaniya tare da goyon bayan shirin nan na raya tafkin Chadi su ne suka shirya wannan taro domin daɗa inganta alaƙa tsakanin jami'an tsaro da al'umma.
So many younger officers here. I'm only going to tell you four words. If you abide by these four words, you will do well not only in the police but in life.
Kwamishinan 'yan sanda na jihar Borno, ML Yusufu, ya bayyana tasirin wannan horo ga jami'ansu.
Ya kamata a ce 'yan sanda na da ƙwarewa da fahimta akan gudanar da aikinsu. To wannan ƙwarewa da fahimta ba zai samu ba sai ana yin bita. Muna yin bita, muna ƙara fahimtar 'yan sandanmu akan gudanar da aikinsu.
Baya ga jami'an 'yan sanda da ke samun wannan horo, an sirka da 'yan sa-kai da kuma 'yan sibiliyan JTF.
Wanda yanzu muka fahimta daga cikin abubuwa da yawa masu amfani. Wadda kaga kamar maganan bindiga, aka ce idan ka je ɗauko a dawo haka za mu ciccibe mu ɗauka, amma yanzu an ce za mu sa hannu mu a leda saboda kar a je a abin nan ya nuna. Kuma maganan irin na mun je kama mutum, an hana kar a yi duka. Wannan kaga mun fahimci abubuwa masu amfani a ciki.
Ko shakka babu irin wannan horo zai taimaka matuƙa gaya wajen daɗa inganta alaƙa tsakanin jami'an tsaro da al'umma fararen hula. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.